Kamar wannan, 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 kamar wannan. Ga su nan daban daban. To wannan duka a cikin group VIP ne da sauransu. Kaɗan daga ciki na bayyana ma.
Namu na VIP India Hausa wanda ake biyan kuɗi ₦2,500. To wato suna shan wahala wajen sauke fim ta hanyar buɗe shi ta application namu mai suna Mega. To abin da ya bashi da wahala, yana da sauƙi. Kamar yadda idan ka buɗe application zai ce ka yi rajista. Farko dai tukun za ka zo Google Play Store na kan wayanka. Idan ka zo Google Play Store na kan wayanka, za ka yi searching ɗin application ɗin. Idan ka zo, misali kana shigowa Google Play Store, za ka rubuta sunan application ɗin Mega. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan ya bayyana, ga nan sunan. Zan muku marking nashi Mega. Kana searching nashi, lalle zai buɗe ma application, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, in kai searching nashi kana taɓa shi, zai kawo ma shi a shafin farko. Idan ya kawo ma shi kamar yadda nuna mu update ɗin nan, idan baka da shi zai ce ka yi installing, wato ka sauke shi kenan. Bayan ka sauke shi, za ka fita daga cikin shi Google Play Store, sai ka zo ka nemo shi a kan wayanka in ya gama sauka. Gashi nan a nan kamar yadda kuke gani, ga nan shi application ɗin, ga tambarin shi ya bayyana mu a nan. Idan ka zo ka, abin da za ka yi a nan, za ka shiga cikin application ɗin. Abin da za ka yi kenan, za ka shiga cikin application ɗin. Idan ka shiga ciki, za ku kalla ya buɗe muku, ya ce ku saka email address da password. Abin da yake nufi a nan, idan ka taɓa amfani da shi a baya, wato kamar ka taɓa saka email naka da password naka wajen rajistan shi, to shine za ka saka wannan email da password ɗin da aka saka. Idan kuma za ka sauke shi ne kai tsaye, za ka rajistan shi ne, ko kuma kai sabo ne baka taɓa amfani da shi ba, za ku kalla nan ƙasa an rubuta muku create account. Zan taɓa wajen da alama. Idan kuka shiga nan wajen, to abin da za ka yi a nan, kana shiga za ka jira shi kamar yadda ka shiga. Idan ka shiga za ka jira shi, zai kawo ma haka. Nan ya ce maka a sha can sama, za ku kalla ya kawo muku wani waje ya ce first name, nan wajen kenan. To abin da za mu rubuta a wajen cikin jan rubutun nan, za ka rubuta sunanka. Zan ce misali sunana Muhammad. Idan na ce sunana Muhammad, na rubuta Muhammad, sai in sa sunan gaban Ɗahiru. Idan na sa Muhammad Ɗahiru, to abin da zan yi a nan, in sunanka guda uku ne za ka saka, sai in sa Haruna in sunanka guda uku ne. In ma guda biyu ne, za ka iya barin shi a na saman. To abu na gaba, za ka zo na tsakiyan nan, kamar yadda kuke ganin shi na nan inda aka rubuta muku email address, wajen alamar email ɗin nan. To abin da za ka yi, za ka sa email ɗin da yake kan wayanka, ka tabbatar email ɗin yana kan wayanka. To zan rubuta sunan email ɗin da yake kan wayana. Misali idan na rubuta sunan email ɗin da yake kan wayana, gashi nan, in ka sa Ɗahir kamar yadda na sa hausapro@gmail.com. To na gaba kuma password. To password ɗin da yake nufi ba wai lallai sai a number wayanka ba, a wannan naka ba, password ɗin email ɗin ba. Kana iya sa number waya a matsayin password naka yadda ba za ka manta ba. Kamar yadda kuke gani, a karo na farko zan nuna muku yadda za ka saka. Yanzu misali zan saka password, zan rubuta password ɗin amma zan nuna muku daga baya na canja. Zan ce Ɗahir. Idan na ce Ɗahir a nan, in ba ku manta ba, za ku kalla ya nuna muku weak. Cikin nan ya nuna ku very weak, wato yana nufin password ɗin ya yi ƙaranta, bai wadata ba. Saboda tsaro kana da buƙatar sai ka haɗa password da suna, nambobi da suna. Na sa Ɗahir, to zan iya saka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. To abin da yake so a nan, yana son password ne wanda kowa ba zai iya ganewa ba. Idan ka sa, za ka iya saka alama a ƙarshe ko kuma ka sa alamar naira. Kun ga ya koma good, ya ce muku good a nan. To idan ka saka misali alamar naira ko kuma ka saka wato ainihin shi, ka zo ka saka shi wannan ko wani alama daban, ba lalle ba ne sai nairan. Idan ka zo ka saka ko alamar naira ko kana zuwa in ka saka hash ko wannan star, duk dai alama da ake so wanda zai ɓadda sawu wajen yadda mutum ba zai gano password naka ba. To misali zan bar shi a at ɗin. To abu na gaba da za ka yi, za ka kwafo shi wannan password ɗin na gaban. In ka yi kwafo shi, sai ka zo na gaba ƙasa.
Nan ma ya ƙara cewa ka sa password ɗin. Gashi nan a nan. Idan ka zo, yauwa, gashi nan confirm password, wato ka tabbatar da shi wannan password ɗin naka ka saka shi a daidai nan wajen kenan. Nan wajen da kuke gani. To idan ka zo za ka zo ka ƙara rubuta abin da yake can sama. To kun ga na yi paste wannan na saman da na ɗauko, na zo na saka shi a nan. In ma za ka rubuta ne da hannu yanda ba za ka manta ba, sai ka rubuta. Bayan ka gama rubutawa, to abu na gaba da za ka yi, za ka danna wannan akwatin, za ka yi marking nasu. Na farkon nan za ka yi marking nashi, na biyun nan ma za ka yi marking nashi. Bari ku ga yadda yake. Idan ka taɓa shi haka, kun ga. To abin da za ka danna a nan na gaba shine ainihi za ka taɓa shi wannan wajen. Kana taɓa wannan create account ɗin kenan, sai ka saurara. Kun ga ya ce generating encrypt connection to the server, yana buɗe ma sabon account kenan. To daga nan kuma abin da za ku yi na gaba, ya sun ce muku a nan, abin da suka ce wai sun tura da saƙon email a kan wannan email ɗin da ka saka kenan. To idan saƙon bai zo ba, shine za ka taɓa nan ƙasa resend ɗin nan. In kuma ya shiga email naka, in ka jawo sama za ku kalli ganin an turo mun da sabon email a nan. To abin da za ka yi, in dai email ɗin yana kan wayanka, za ka shiga. Idan ka shiga email ɗin da ke kan wayanka, to lallai za ka jira shi sai ya kammala buɗewa shi wannan email ɗin da aka turo ma kenan. Kun ga email verification require, wato yana nufin ana buƙata da a tabbatar wannan email ɗin, verification email ɗin da ka turo, ka wannan activating nashi. To abu da na gaba da zaka shiga, zaka zo nan inda aka nuna ma activate account nan kenan. Idan ka zo ka shiga activate account, to zaka danna activate ɗin. Idan ka danna activate ɗin, kun ga ya kawo muku alama a nan. Alaman da yake nufi a nan, zaka ƙara buɗe shi activate ɗin ta cikin nan. In ya kawo wannan alama, sai ka zaɓa mega. Idan ka zaɓa mega, sai ka ce just once, wato na ƙasan nan kenan. Wannan na ƙasan. Idan ka shige shi, shi wannan na ƙasan wanda ya ce mana just once ɗin nan. To abin da za ka yi, kana shigan shi haka, to za ka kalla ya ƙara buɗe ma da wani ɓangare na daban wanda za ka saka shi wannan alama na password ɗin. Kun kalla, idan ba ku manta ba, gashi nan ya kawo mana email ɗin da muka saka a wajen register, nan kuma password. To abin da yake da buƙata a nan, ana so a tabbatar da kai ne mai account ɗin, sai ka zo ka saka wannan password ɗin da ka rubuta a wajen wannan. Kun ga ga nan password ɗin da na rubuta. Kun gan shi, na saka Ɗahir 1234 zuwa 9, sai na saka at a ƙarshen. To idan ka zo, abu na gaba da za ka yi, za ka danna login, wato nan kenan. Za ka shiga wannan bayan ka sa password ɗin daidai. In dai baka sa daidai ba, bai zai buɗe ba. Kana shiga login ɗin nan, to ka gama rijistan shi wannan application. To nan yana ce ma wato kai saving ɗin password ɗin akan wayanka. In ka danna save, shi kenan. Kana danna save, za ka jira shi ya kammala buɗe ma shi wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani, za ku kalla ya kawo jero muku wannan plan ɗin. Wato abin da yake nufi, duka wannan ana biyan kuɗi, za su baka a kyautan shi, suna ba da 20 gig, wato kamar memory ne na kan waya. Suna ba da 20 gig, kusan 16 gig kenan. Na gaba kuma 9000, na gaban shi kuma wannan. To wannan duk baka da buƙatar sa yanzu, kawai na farkon za ka shiga. Idan ka shiga na farkon, ko kuma ka danna alaman ka alaman da za ka danna. Idan ka danna wancan alaman arrow, zai fitar da kai. To abin da yake nuna ma a nan, yana nuna two factor, in za ka saka mara tsaro, to ba lallai ba ne sai ka saka wannan tsaron duka. To abin da za ka yi a nan, za ka fita daga wajen shi wannan abubuwan da ya nuna ma. Kawai za ka ƙara fita gabaki ɗaya, ka ga ya kawo ma asalin cikin application ɗin. To ga nan za ka taɓa shi, kana taɓa shi, to shi kenan, ka gama saita application ɗin, ya riga da ya hau. Kana iya saving ɗin hotuna da waƙoƙi duka a cikin application ɗin. Ko da ka sauya waya, kana iya zuwa idan ka sa email naka da password ɗinka da ka ƙirƙira, ka same su a wancan sabon wayan da ka siya. To bayan nan za ka fito daga cikin application ɗin gabaki ɗayanta.
Sai ka zo cikin group namu da muke turo fina-finai. In ma kuma ka samu wannan fina-finan ne a cikin YouTube namu, duk dai hanyar dai ɗaya ce. To idan ka zo, za ka zo kan sunan fim. Kamar yanzu a ce ina so zan sauke wannan fim ɗin mai suna Zargi. To zan taɓa link ɗin da ke ƙasan shi. Kun ga nan shine link ɗin, kar ku manta. Wannan koren shine link ɗin. To idan ka taɓa link ɗin, kun ga zai kawo muku wannan alama ta Mega. Kun ga in ma bai nuna shi a nan ba, lalle zai nuna muku shi a jerin wannan application ɗin da suke ƙasan nan. To sai ka ce "just once", wato zai buɗe ma ta cikin wannan. Kana taɓawa, kun ga ga na bidiyon. To abu na gaba da za ka yi in kallo za ka yi shine za ka danna nan. Za ka danna nan. Kana danna nan, kana danna shi, za ku jira shi, za ku kalla yana ƙoƙarin, wato ainihin zai buɗe muku shi wannan bidiyon a cikin wannan application ɗin. To saboda sha'anin network yakan iya ƙin buɗewa da wuri, kana iya sauke shi, ya fi sauƙi. In kana so ka sauke shi, za ka zo nan, za ku kalla ga nan wani alama, zan zagaye shi da jan rubutu. Wannan alaman, ko kuma zan nuna muku shi da wannan kibiyan. Idan ka zo wannan alaman za ka taɓa. Kana taɓa shi, wato zai baka dama ka fara saukewa. In kuma kana so ba sai ka sha wahala ba wajen saukewa, kawai kar ka ma buɗe bidiyon. Idan ka zo ka danna back, nan ƙasa za ku kalla ga nan wajen da aka rubuta wai wani waje "save to device". Zan nuna muku wajen. Idan ka zo nan save to device nan, to shi za ka taɓa. Kana taɓa save to device, kamar yadda kuke gani, in ka taɓa shi yanzu haka zan taɓa shi, za ku jira, za ku saurara. To abin da zai nuno ma, zai nuno ma wato ƙwaƙwalwan kan wayanka ko kuma memory kan wayanka ko kuma in ce foldodin da ke kan wayanka. Idan ka taɓa nan sama, zai nuna ma jerin foldodin da ke kan wayanka, ko kuma in ma da memory za ka kalla, sai ka zaɓa folder da kake so shi wannan bidiyon ya fara sauka a ciki. To idan ka zo, abu na gaba da za ka yi, in ka zaɓa folder kamar yadda kuke gani, ga nan ni na zaɓa wannan folder. In kuma sabon folder za ka rubuta, za ka shigo nan, ga nan wani wajen da aka sa ɗigo-ɗigo guda uku. Idan ka zo ka shiga wannan wajen, kamar yadda kuke gani dai, idan ka zo ka shiga nan wajen, sai ka danna new folder. In za ka rubuta sunan folder ne, ka sa Sabin India, Sabin India Hausa. Idan ka saka Sabin India Hausa, ma'ana a matsayin sunan folder kenan. Idan ka saka Sabin India Hausa, sai ka danna OK. To wato za ku kalla ya ƙirƙiri sabuwar folder, sai ka danna nan ƙasa. Ƙasan nan, idan ka danna nan ƙasa haka, select, kana danna select haka. To abin da yake nufi a nan, nan gefen yana ce ma save to device. To abin da za ka danna, wato save to device ɗin, kamar a ce ka yi downloading nashi ne, sai ka taɓa wannan save to device ɗin. To ga shi nan, nan ya ce "save to this location". Yana cewa kullum kana saukewa a nan. In ka ce yes, kullum zai na sauka a nan. In ka ce no kuma, kullum sai ka shiga ka zaɓa folder da kake so ya sauka. To zan ce no. Idan ina so in gane cewa ya fara sauka, zan jawo nan sama haka. Idan na jawo nan sama haka, to in baka gan shi a nan sama ya fara downloading ba, to abin da za ka yi, za ka zo ka shiga nan wajen. Nan wajen zan ja zagaye shi da jan alaman a wannan. Idan ka zo ka shiga shi nan wajen da kuke gani, yauwa, ga shi nan. Idan na shiga, za ku kalla ya fara sauka shi bidiyon kenan. Kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a nan ga shi nan har ya fara downloading, har ya ja 3%, wato har ya ja uku kenan yana downloading. To a nan za ka iya jawo sama, za ka kalla ga shi nan yana downloading har ya je kusan ya ja mega 20. To abin da za ka yi, in kana da buƙata, kana iya danna nan wajen. Idan ka taɓa, in kana so ka tsaida shi ko kuma ka yi downloading bayan wani lokaci, kana iya ƙara dawowa. Idan ka dawo wannan wajen, sai ka taɓa wannan alaman. Idan ka taɓa shi, zai tsaya. In kuma da yawa ne kake downloading, duk za ka kalle su. Kun ga gashi nan yana downloading, yana gudu. Sannan idan ka zo ka ƙara shiga nan wajen ɗigo-ɗigo ukun nan, kana danna cancel all transfer, duk abin da kake downloading zai yanke. To in kana so ka samo shi Inda ka sauke shi wannan bidiyon folder, za ka zo ka shiga memory da ke kan wayanka kamar yadda kuke gani. Idan ka zo ka shiga memory da ke kan wayanka, ko kuma in ce foldodin wayanka, idan ka shiga kan wayanka, ƙwaƙwalwan wayanka kenan. Bayan ka shiga, za ka zo ka nemi folder da ka rubuta, sunan folder da ka rubuta kamar yadda kuke gani. To farko dai tukunna, kafin ka zo ka nemi wannan folder, za ka nemo folder mai suna Mega. To kasancewan na yi cancel ɗin bidiyon nan, ba zai nuna mana wannan folder ba saboda ban jira shi ya kammala yin downloading ba. Amma za ka zo ka samu wannan sunan folder da ka rubuta a cikin jerin foldodin nan. Bayan ka zo ka sami shi wannan folder da ka rubuta a cikin jerin foldodin nan, kana iya shiga ka kalla wato ainihin bidiyon da ka yi downloading. Saboda haka nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon ga waɗanda ba su gane yadda ake downloading ba. Shi ya sa muka yi wannan cikakken bidiyon domin ƙara fahimtar da ku. Mun gode.